Huraira. Annabi ya ce masahabbai, ala adullukum ala ma yamhu Allahu bil khataya, kuna son in nuna muku abin da ta dalilinsa Allah yake goge laifuka? Kaga kenan annabi ya fassara mana abin da ake nufi da al-kaffara. Ma yamhu Allahu bihi al-khataya shine al-kaffara, abin da a dalilinsa Allah yake goge laifuka. Sai annabi ya ce wa yarfa'u bihi darajati, ba goge laifukan kadai ba, Allah yana daga darajojinka. Kaga bayan an goge maka laifi baka nema ba, a ƙara daga martabarka daga duniya har lahira. Saboda kowannen mu akwai martabar da yake da ita a wurin Allah, kowannen mu. To idan kana waɗannan abubuwan sai ka riƙa samun daraja, ƙarin ɗaukaka wanda kai baka sani ba. Lokacin da annabi ya tambayi sahabbai suka ce, bala ya Rasulallah, muna so ka gaya mana abubuwan da dalilinsu Allah zai goge laifukanmu, kuma a dalilinsu Allah zai ɗaga darajojinmu. To sai manzon Allah ya ce, kasratul khuta ila masajidi, yawan takawa da ƙafa zuwa masallaci. Duk wani hadisin da annabi zai magana in dai akan tafiya sallar jam'i ne, zaka ga yana magana akan tafiya a ƙasa, akan sawunka, ba wai akan keke ko a babur ko a mota ba. Ka taka a ƙafarka ka tafi sallah. Shi yasa annabi ya kira shi al-khuta, kasratul khuta ila al-masajid, yawan taku. Ana ƙirga yawan takunka tsakanin kafar dama da hagu. Wa kasratul khuta ila al-masajid, manzo Allah ya sake maimaitawa, yawan takunku zuwa masallatai, dalilinsa Allah madaukake yana goge laifuka, kuma a dalilinsa Allah yana daga darajarku. Sai manzon Allah ya ce wantizaru salati ba'da salati, jiran sallah bayan an gama wata sallah. Ka zauna kana jiran sallah, Allah yana ta goge laifinka. Hadisin Abu Huraira. Sannan akwai hadisin Mu'az ibn Jabal. Da hadisin Mu'az ma Annabi sallallahu alaihi wasallam musamman Allah ya sanar da shi mala'iku a sama, mala'iku da suke kusa da zatin Allah subhanahu wa ta'ala suna muhawara game da abin da ya sa al'ummar Annabi Muhammad ta samu daraja sama da dukkan wata al'umma da Allah ya aiko a duniya. Suna muhawara su ya su mala'iku a sama. Ya aka yi mutanen Annabi Muhammad darajarsu ta fi yawa? Suna muhawara, shine Allah ya sanar da Annabi ya ce, ya Muhammad, ko ka san muhawarar da mala'iku suke kuwa? Shi manzon Allah bai ma sani ba. Mala'iku suna muhawara saboda darajar da al'ummar Annabi Muhammad ta samu. Shine sai Allah madaukake ya ce, to ga abubuwan da Allah mala'iku suke muhawara a kai, dalilin wato da musulmai suna samun gafarar laifi ba su nema ba. Wannan garaɓasar babu wanda ya same ta sai al'ummar Annabi Muhammad. Kaga Allah ya turo annabawa da yawa amma ba su da wannan garaɓasa. Wannan garaɓasar tamu ce. Hadisin Mu'azu, iblagul wudu'i amakinahu alal karihati, a isar da alwala wuraren da ya kamata a isar, alhali lokacin rai baya so. Lokacin da ranka bai son ka taɓa ruwa, to a lokacin kai alwalar kuma daidai yadda ya kamata. Wal mashyu alal aqdami ila salawati, takawa da mutum zai yi, kaga sai annabi ya ce alal aqdami, akan sawaye, saboda ka ba tafiya akan abin hawa ba, ka taka a kafarka ka tafi sallar jam'i. Sai manzon Allah ya ce wantizaru salati ba'da salati, da kuma jiran sallah bayan an gama wata sallah. Wannan hadisin na Mu'azu yana Sahihu Tirmizi, hadisin 2582, wato hadisai da annabi ya tabbatar.